Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرى منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, almajirai baki ɗaya, al'umman annabi, muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau ma Allah da ikonsa cikin yardansa ga mu ɗauke da har yanzu bayanai da suruka a ƙunshi a cikin Hibzus Saifi. Kuma yan uwa, waton saifi ta ƙunshi gaskiya muhimman suruka waɗanda duk wani buƙata na rayuwar ɗan adam Allah ya zuba ta a saifi. Misali, an kuɗi kake nema, akwai hanyar da za ka yi ka karanta ta. A in mulki ne, a in sarauta ne, a in aure ne, a in soyayya ne, komai Allah ya zuba a ciki. Shi yasa muke kawo fa'idan daban-daban bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka akwai wasu ɓoyayyun fa'idodin ta waɗanda wallahi in ba hidima mutum ya ba da izini wallahi ba a bayarwa, amma bi iznillahi ta'ala gaba ɗaya za mu kawo su saboda fatan addu'an kirki daga mutanen kirki. Shi daman ilimi waɗannan tun da na taimakon almajirai ne ya kamata a fitar da shi, don an ajiye shi ma mutum zai tafi ne ya bar shi, to gwamma ya bayar. Wataƙila bayan baya nan za a dinga tunawa ana mai addu'a na kirki alkhairi. To Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu yi bayani akan tarjamar addu'ar saifi, amma waton guraren mustajaba a cikin wannan addu'a, addu'ar guda 10 ce, guda 10 ne. Na farko wajen da yake cewa walan yakul lahu ilahu siwaka. To nan in kana da wani buƙata za ka yi tsayawa a wurin ka yi addu'a roƙi, saboda nan wurin mustajaba ne. Na biyu kuma inda yake cewa dalatun. Na uku wajen da yake cewa wal mursalina. Na huɗu wajen da yake cewa alkabirul muta'ali. Na biyar wajen da yake cewa wa karra. Sannan na shida wajen da yake cewa wal ula wal ula. Sannan na bakwai wajen da yake cewa minha. Sannan na takwas wajen da yake cewa rahimina ko arrahimina. Sannan na tara wajen da yake cewa fadluka fadluka. Na goma wajen da yake cewa bi amrihi. To waɗannan su ne gurare 10. Idan mutum ya zo wajen ɗayansu ya kamata ya nemi buƙatarsa daga Allah Maɗaukaki. Allah zai amsa masa dukkan karance-karancen. Sannan yana bisaniya da kuma yaƙini da kawo zuciya a lokacin addu'a. Yana daga keɓantar wannan hirzin mai albarka da kuma isharorinsa da dokokinsa da ya kamata a wura a A wurare 14. Na farko wajen faɗinsa antal malikul haqqu. Sannan ana karantawa wato ƙafa uku, sannan ya ce subhanaka antal malikul haqqu, malikul haqqu ƙafa uku, sai kuma ya ambaci sunan farko daga sunannaki 40 shine subhanaka malikal haqqul malikal haqqu la ilaha illa anta ya rabba la ilaha illa anta ya rabba kulla shay'in wa warisuhu wa rizquhu wa rahimahu. Sannan ya roƙi Allah yayewar wani shamaki da zai gano auliya Allahi. Sannan wuri na biyu wajen faɗinsa bisu'in, sai mai karatun ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakilu ƙafa bakwai, sannan ya roƙi abin da ya so, ya roƙi abin da ya so na daga dafa'i, wato dafa'in maƙiyi da makamantansu. Kuma ya yi ta cewa a gurin daga ambaton ya muzillu ya muzillu ƙafa bakwai. Na uku wajen faɗinsa ya rabbi wajen faɗinsa ya rabbi, ya faɗe shi sau uku, sannan ya yi addu'a'in da abin da ya sawwaƙa. Sannan na huɗu wajen faɗinsa la sharika laka, ya faɗe shi sau bakwai, sannan ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu. Wajen faɗinsa laisa fiha ahadun gairuka, ya ce wa ufawwidu amriyan ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi ƙafa 14, sannan ya ambaci ya ilaha alihatan rafi'in jalaluhu, ya ilahal alihata rafi'in jalaluhu ƙafa bakwai, sannan ya roƙi ɗagawar daraja. Lalle kuwa ya roƙi ɗaguwar daraja, wato ƙarin daraja da dawwamar ni'ima da abin da ya yi kama da hakan. Na biyar wajen faɗinsa kasi'an hasiran, ya ce matare fi kalki rahamani zuwa faɗinsa hasiru ƙafa bakwai, sannan ya nemi tsari daga azzalumai ko munanan mutane, ya riƙi tsakuwa guda bakwai yayin karantawar ya jefa ta kowace jiha guda shida. Ma'anan jiha shine jiha guda shida shine gabar da yamma, kudu da arewa da sama da ƙasa. Sannan ta ƙarshe na bakwai ɗin kenan ya sanya ta a rawaninsa ko aljihunsa, zai ga abin mamaki na daga kariya. Na shida wajen faɗinsa lan tagib, ya ce ya da'imu bila fana'in wala zawalin mulkihi 15, sannan ya roƙa daga abin da ya so jalabi da sauransu. Na bakwai wajen faɗinsa kun fayakunu, ya yi sujjada, sannan ya ce ya azimal Ya azimal sana'i, ya azimal sana'il faƙiri wal izzi wal majdi wal kibriya'i fi yazillu izzuhu kafa 7. Ya roƙi Allah ya gara masa, ya roƙi Allah ya gyara masa dukkan lamarinsa. Na takwas wajen faɗinsa ila magafiratika, sannan ya ce ya zakiyu kafa 15, sannan ya roƙi Allah, sannan ya roƙi Allah tsarkako daga zunubai da samun gafara. Na tara wajen faɗinsa as-sabati fi amri, sai ya ce ya azizu 19, sai ya roƙi Allah yayewar abin da ya yi masa tsauri a cikin al'amuransa duniya da lahira. Sannan ya karanta fa'asallahu an yatiya bil fatihi aw amri min indihi. Na 10 wajen faɗinsa minka illa ma turidu, ya ce mubdi'u ya mubdi'u, mubdi'u ya mubdi'ul baraya wa mu'iduha ya ba'ada fana'iha bi qudratihi kafa 7. Sai ya roƙi Allah dawowar abin da ya shige na daga ni'ima, ko da irin waɗanda mutane sun yi arziki daga baya kuma gaba ɗaya lamuran ya lalace, to za su iya yin wannan. Sai ya roƙi dawowan arzikinsa ko wani abu da yake so ya dawo na ni'ima. Sai kuma na 11 wajen faɗinsa wa tamhidika wa tauhidika, ya ce ya Allahu Mahamudu fi kulli af'alihi, ya Allahu ya Rahamanu kulla shay'in wa rahimahu ya Rahamanu ya hayyu hina la hayyu fi daimumiyati mulkihi wa baqa'ihi kafa 7. Sannan ya roƙi Allah yalwatawar arziki da samun sauƙin rayuwa. Na 12 wajen faɗinsa isanuka ilayya, ya ce ya mannanu, ya mannanu zul isani zuwa ƙarshe. Sannan zuwa ƙarshensa sannan ya roƙi Allah sauƙi bashi daga kansa da neman kuɓuta daga wani ƙunci. Na 13 wajen faɗinsa wa an la taharimni rifdaka, ya ce ya rahimahu kulla sariƙin wa makarubin zuwa ƙarshensa kafa 27. Sannan ya roƙi Allah dukkan buƙatu duniya da lahiransa. Ya ce ya Allahu ya huwa ya hayyu ya qayyum ya wahidu ya ahadu ya wajudu ya jawadu an fihini binafhatin tugunini biha amman siwaka innaka ala kulli shay'in qadiru kafa 7. Waɗannan sunaye ya kamata a mai da hankali da su, a mai da hankali da su kowane lokaci. Na 14 shine na ƙarshe wajen faɗinsa kun fa yakunu, ya aiwatar a cikinta kamar yadda ya aiwatar a ta farko, saboda ya zamto yadda ya fara addu'ar shi shine Kuma cikonta ta 10, wato shine cikon, kamar misalin akan addu'an abun da ya kunsa na kun ko na farko ne, to ya zama na ƙarshen nan ma shi buƙatan zaka ambata da aikin, sai ya zamto kayi addu'a kan abu ɗaya kenan. To lalle wannan sirrin zai yi mamaki wajen hallaka maƙiyi. In ba ku manta ba, kun fahimci nan ai wajen na hallaka maƙiyi ne ko maƙiya, to zai yi mamaki wajen hallaka maƙiya da azzalumi. Ya faɗi idan ya yi sujjada, wato ya faɗa idan ya yi sujjada, ya ƙahiru zilbaɗishi shadidi, zuwa ƙarshenta ƙafa 7, kuma ya ambaci sunan azzalumi, to na rantse da Allah sati ba zai wuce ba sai Allah ta'ala ya gaggauta kisan azzalumin nan. Wallahi a bisa abin da muke faɗa muku, abin da muke faɗa, wato madogara ne ya ƙara a lokacin da ya ɗago daga sujjadan. Wato suna ana rantsuwa ne akan abun da ake faɗa. Sannan aka ce idan ka ɗago daga sujjadar, sai ka ce Allahumma farrij hammi wa gammi, Allahumma farriq hammi wakshif gammi wa ahlik aduwi wansurni ala man zalamani. To ta ƙare daga, wato ta ƙare lalle. To daga nan addu'an ta.